Ubangiji ce wa atul yatama amwalahum. Al yatama sune marayu, domin jam'i ne na kalmar al yatim. Al yatim shine dukkan mutumin da ya rasa mahaifi kafin mutum ya kai ga balaga, mace ne ko namiji. Yarinyar da ta rasa uba bata balaga ba ta zanto marainiya. Yaron da ya rasa uba kafin ya kai ga balaga shi ma ya zanto maraini, ya zanto maraya kenan. To waɗannan su ne marayu. Amma idan mutum bai rashin uba ba har sai bayan ya balaga, a harshen shari'a ba a kiran shi da suna maraya. Eh, za mu iya cewa mahaifansa sun rasu, amma ba zai mu ce ba maraya wanda hukunce hukuncen da Allah ya ambata ko manzon sa ya bayani cikin Qur'ani na marayu a ce sun shafe shi, na cewa a ji tausayin maraya, a ji kan maraya. Shi sai dai ya shiga wata babin. Idan yana cikin masakin, ayoyin da suka ce a ji tausayin miskinai sai su shafe shi. Idan yana cikin fukara, ayoyin da suka ce a ji tausayin fukara'u sai su shafe shi. Idan yana cikin zawul qurba, ayoyin da suka ce a ji tausayin dangi sai su shafe shi. Amma ayoyin maraya suna magana ne akan yaron da bai kai ga balaga ba ya rasa uba, ko yarinyar da bata kai ga balaga ba ta rasa uba. To irin waɗannan marayu su ne Allah ce wa atul yatama amwalahum, ku baiwa marayu dukiyoyinsu. An gane ko? Wala tatabaddalu al-khabitha bit-tayyib, kada ku musanya mummuna da kyakkyawa. An gane ko? Wala ta'kulu amwalahum ila amwalikum, kada ku ci dukiyoyinsu haɗe da naku. An gane ko? Don waɗansu sun ce lafazin ila anan yana nufin ma'a, la ta'kulu amwalahum ma'a amwalikum, kar ku ci dukiyoyinsu garwaye da naku. Wannan aya tana magana ne a daidai lokacin da waɗanda aka ba su riƙon maraya, in an ba su marayan da dukiyar marayan, sukan haɗa dukiyarsu da ta marayan a haɗe da juna. Idan wata illa ta shafi dukiyar gaba ɗaya, sai su ce to wannan illar ta shafi ɓangaren maraya dai, ba ni ta shafa ba. Ina fata an fahimta. Idan aka kawo tumaki ko awaki ko raƙuma na marayu suka haɗa da nasu, lokacin da suka tashi buƙata za su sayar da raƙumi, nasun ba mai ƙwari ba ne, na marayan ƙosashe ne mai ƙoshin lafiya, sai su ce ai dan raƙumi raƙumi ne, sai su ɗauki na marayan su sayar a madadin nasu, sai su bar nasu ramamme ga maraya. Idan suka tashi kashe kuɗi, dinarinsu wanda yake na jabu, na maraya mai kyau, sai su ɗauki na marayan mai kyau su yi amfani da shi, sai su bar masa na jabu, su ce dirhamun bi dirhamin. Idan ma akuya ce, sai su ɗauki mai kyau su bar wa maraya mara kyau, sai shatun bi shatin. Idan ma rago ne, kharufun bi kharuf. Idan ma raƙumi ne, jamalun bi jamalin, dinarun bi dinarin. Sai Allah ce wala ta'kulu amwalahum ila amwalikum. Bayan ya ce wala tatabaddalu al-khabitha bit-tayyib, kar ku musanya al-khabith mara kyau bit-tayyib da kyakkyawa, ya kasance ku naku mara kyau sai ku bar shi, sai ku ɗauki nasu wanda yake kyakkyawa ɗin. Bai kamata ku musu haka ba. An gane ko? Wala ta'kulu amwalahum ila amwalikum, ku daina garwaye dukiyoyinku da nasu in dai da manufar ku cinye nasu din ne. Innahu, lalle cin dukiyar maraya din, kana huban kabira, ya kasance zunubi ne mai girma. Lafazin alhubu yana nufin al-ismu, daga habar rajulu yahubu hauban ko huban. Akan ce haba idza asima, yahubu ya asamu kenan, mutumin da yake cikin zunubi ko cikin aikin laifi. Alhaubu sai ya zanto shine masdari din, ko alhaubu da yawa ha'un din fataha, ko alhubu da yawa ha'un din dhamma. Sai dai alqur'ani ya zo da alhubu din, bai zo da alhaubu ba. Innahu kana huban kabira. Lafazin innahu damirin na kuma zuwa ga al'aklu, aklu amwalil yatama, lalle cin dukiyar maraya din kana ya kasance huban kabira, zunubi ne mai girma da ya kamata ku nisance shi, ku tsoraci Allah madaukakin sarki dangane da dukiyar marayu.